Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka. Bisa alƙawarin da na ɗauka cewa zan yi bayani akan abin da ya danganci ilimin taurari da abin da ya shafi ilimin taurari. Na ce zan yi bidiyo guda 10. Ina ga wannan ban manta ba shine kan bidiyo na takwas. So yau kuma bidiyon zamu yi ne akan abin da ya danganci bokanci. Saboda mutane da dama su ba sa bambance me bokanci, me kuma ilimin taurari. Shine yau na ce to bari dan mana karatu akai da yadda zamu fahimta. Bokanci ya fita daban gaskiya da ilimin taurari. Ilimin astrology, ilimin numerology, ilimin luduni, ilimin fuska, ilimin hai'a, ilimin tafin hannu, duka akwai bambanci sa da bokanci. Ya kamata mu buɗe zuciyarmu da mu fahimta. Bokanci daban yake da wannan ilimi. Farko, menene bokanci? Bokanci yana nufin wani nufi ne na neman tasiri. Kun gane? Wani nufi ne neman tasiri akan wani abu da kake so. Wannan abun ka yi tasiri a kansa ta hanya mara kyau. Ya zamto ka yi ƙarfi akan wannan abun, ko da abu mai kyau ne, amma ya zamto kai ka bi ta hanya mara kyau wajen tasiri akan wannan abu. Ko kuma ƙoƙarin canza ƙaddara ta hanyar amfani da ɓoyayyun ababe, irin kamar a ce aljanu ko sihiri ko a ce asiri. To wannan shine ake ɗauka a matsayin bokanci. Maimakon ilimin taurari na astrology, wanda shi karatu ne na abin da yake a sararin samaniya da yake a rubuce, wanda shi ana gane shi bisa alama. Bokanci ba a gane shi bisa alama. Bokanci shi ƙoƙarin tilasta abu ne, ko ƙaddara ta canza, ko ta afku, ko kirawo abu ya matso kusa. Duk abin da ake iya yin sa ta hanyar bokanci, ta hanyar ilimin taurari ana yin sa. Amma su bambanci shine shi ilimin taurari da buƙatar nutsuwa, da buƙatar haƙuri, da buƙatar ɗaukan wasu abubuwa ko ɗaukan wasu sharuɗai wanda abu ne bai saɓa addini da kowace addini da kake ba. Amma shi kuma bokanci abu ne da kowane addini da kake kai ma shi ya saɓa masa. Akwai rabe-raben bokanci, wanda akwai bokanci ta bisa wanda ake bi bokanci na gargajiya, wanda ake kiran shi da divination. Divination, amfani da tsubbu ko kuma hanya na duba da ake yi, wanda in mutum ya yi zurfi a hanyar ramli, ko sai zamto wannan ramlin da ya yi zurfi a kanta bai ɗaura da ya haɗa ta da imani ba, to abin yakan iya zamto masa, ya zamto yana amfani da ita a hanyar bin ta fagen bokanci haka. Ko wasu abubuwa da ake amfani da su, kamar ita da amfani da ko ƙashin dabba ko wani abu makamantan wannan da ake bi ta wasu hanyoyin duba bisa wannan layin. Akwai kuma magic, wanda mun san magic is common thing da mafi yawa akan ga mutane suna yi, ko wasu suna amfani da shi a matsayin suna yi don wai nuna tasirin wani abu, ko kuma sun iya wani abu a kai, ko kuma cutar da wani, ko tilasta wani yayi wani abu dai haka. So shi kuma wannan abu ne wanda shi kuma ana kiran shi da magic. Kun ji akwai wancan na gargajiya, wanda shi akan je can wajen wani a wani jeji ko a wani lungu ko a wata bukka a can wani waje ɗakin shi, a gan shi da wasu abubuwa dai haka haka, wanda duk ya saɓa hankali, wanda kai in ka gani ka san wannan ba normal ba. Wannan shi bokanci ne. Akwai kuma wanda zaka samu shi kuma shi zaka gan shi da shiga ta mutane normal, komai haka zaka gan shi normally dai, amma kuma yana yin wani abu na siddabaru haka. Wannan shi ma duk yana daga cikin layin bokanci. Mutane suna alaƙanta astrology da bokanci. Me yasa suke alaƙantawa? Shine abin da ya fi ruɗar da mutane a wannan lissafin, alaƙar astrology da kuma alaƙar bokanci. Mutane da suke amfani da shi bokancin, wasu daga cikinsu suna da masaniya akan ilimin taurari ko kuma tasirin taurari, ba wai sai lallai ilimin taurari ba, saboda akwai bambanci tsakanin wanda ya san ilimin taurari da wanda ya san tasirin taurari. Wanda ya san tasirin taurari, kamar yanzu wanda suke harkan bokancin, tauraron Zaharatu sun san ta soyayya ce, to duk wani abu su na bokanci da za su yi shi da ya shafi jama'a ko soyayya, sukan yi amfani da wannan sa'ar ta Zaharatu. Wannan mulki, tauraron Lahadi, ranar mulki, tauraron Shama, sukan yi amfani da ita wajen tsibbace-tsibbacensu da tsafe-tsafensu domin samun tasiri akan abin da ake buƙata na fannin mulki. Wanda kaga wannan shi ma sanin taurarin an yi amfani da hanyar bokanci, amfani da wannan tauraro don a samu wannan biyan buƙata. Shi yasa wasu mutane suke yin kusan kuɗin goro a ce ai bokanci ne kaza ko wani, amma ya kamata a ce wanda suke da karatun, suke da masaniya, su dinga fitowa suna fayyace abin da ke tsakanin shi ilimin da kuma shi wancan layi na bokanci. Sai abu na gaba kuma, bambancin masanin astrology da shi kuma bambancin masanin bokanci. Bambancin su is very clear. Shi masanin astrology, ma'ana wanda yake da ilimin taurari, shi yana amfani ne da alamomi, kamar tafin hannu, alama za a karanta, kamar a ilimin astrology, ko a ce birth chart ɗinka, ko a ce kawo sunanka, sunan mahaifiyanka, ko a ce za a faɗi abubuwa da ya shafe ka, kuma a ce ka gyara kaza, ka daina kaza, ga sunan Allah da ya dace da kai, ga abin da ya kamata ka yi addu'a iri kaza, ka yi sallah ka duka da sauran abubuwa makamantan wannan. Shi mai ilimin astrology zai gaya maka wannan ne. Shi kuma mai ilimin bokanci baya buƙatar duk wannan lissafin.
Shi yasa wasu bokaye ma da ka za su ce ba mu san me kawo ka, kaza ne, an gaya maka kaza kaza kaza, saboda suna amfani da boyayyun abubuwa don samun information tare kuma da bayyana wasu abubuwan. Hatsarin su is very clear, tunda mu mun riga da mun sani hatsarin su. Shi ilimin chakra, ilimin astrology, ilimin wannan, su suna amfani ne da nufin gyara mutum, kun gane? A baka da lafiya, akan bi ta hanyar ilimin chakra a gyara ka. Zuciyarka ba ta da kyau, ana bi ta hanyar ilimin luduni a gyara ka. Har yanayin rayuwar ko kuma abubuwa sun ja baya ko sun canja a yanda suke, aka bi ta hanyar na ilimi da a samu gyara ne. Amma shi kuma ta bokanci ana tilasta abu ne sai lalle ya yiwu kawai. Dole sai talaka ya yi kuɗi kawai, dole sai kai kaza, sai a ce to ga kuɗi, kai kaza, kai kaza, kai wannan, ko a ce wannan. Za ku ga abin da yake da alaka da bokanci ana shi da bisa kazanta, a ce ka kawo mani kaza, ka kawo ka kaza, ka kawo kashi nan dai, wanda da dama daga cikin ku kun san me hakan yake nufi. So da haka, mai bambance bambancen su? Siffa ta ilimin astrology, shi is under science, kun fahimta, is science. Su kuma tushen bayani shine shi ilimin astrology yana alaka da lissafi da kuma observation tare kuma da mathematics, shine lissafi. Ana buƙatar sa, ba a buƙatar a ce kawo jini ko kuma kawo sawun mutum ko kuma kawo maniyin ko kuma kawo wani abu dai ƙazanta ƙazanta ko kuma a najasa najasa. Hukuncinsa yana ba da shawara ne akan abin da ya dace da kai, ka kiyaye kaza, ka yi kaza, ka kiyaye kaza, ka yi kaza. A addini, galibin wanda suke da wannan ilimi sun san cewa su taurari Allah ne ya halicce su, kuma matsayi ne na Allah da ya ba da, ya ba taurari. Wanda ya san karatun zai san cewa wannan abu kaza kaza zai iya faruwa, mu kiyaye abu kaza, mu yi abu kaza, mu yi abu kaza. Misali, shi ko bokanci abu ne da ba karantar sa ake yi ba, ba zuwa ake a zauna a littafi a koye shi ba. Duk da dai akwai wasu nau'ikan tsafe-tsafen da wasu sun rubuta yana cikin wasu irin littafai daban-daban haka, amma dai mafi aksari bokanci something that has to do with practical, ma'ana shi practical ake yin sa. So shi baya amfani da lissafi, sai dai hadaya ko tsubbu ko kuma a tattaunawa da jinnu haka. Misali, su ce suna buƙatar kaza, kai musu yanka kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, irin wannan abu makamantan wannan. Sai abu na gaba kuma shine yawanci shi yana buƙatar ko a ce kawo gashin mutum, kawo maniyin mutum, kawo kashin mutum, kawo hanjin mutum, kawo kunnen mutum, kawo kaza, kawo wannan ɗin kaza, kawo, kun gane, da wasu abubuwa makamantan wannan. So bayan haka kuma a addini an san cewa dama abu ne da is totally wrong. So wannan shi ne bambancin da ke tsakani, so that mutane mu dinga fahimta me yake magana akan bokanci kuma me yake magana a ilimin astrology. So lissafin kowace bayani na da tsayi, a bidiyo na na tara zan ƙara faɗaɗa bayani.